A wannan makon ne gwamnatin Najeriya ta kaddamar da fara aikin kamfanin man fetur na ƙasar a matsayin kamfani na 'yan kasuwa mai hannun jarin gwamnati. Kamfanin na NNPC, wanda a baya gwamnati ke tafiyar da shi, ya yi ta fama da matsaloli da suka hada da cin hanci da rashawa. Ana sa ran shigar 'yan kasuwa cikin tafiyar da kamfanin na NNPC ta sa ya ƙara inganci da gudanar da ayyuka cikin gaskiya. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Tun kafin rikicin Rasha da Ukraine, Najeriya na cikin ƙasashen da ke fama da matsalar makamashi da man fetur. A kusan kowace shekara sai 'yan ƙasar sun fuskanci ƙarancin man, wanda ke haddasa dogayen layuka da kuma tashin farashin kuɗin mota. Tun shekarar da ta gabata ake fama da wahalar man fetur a Najeriya, duk da tabbacin da hukumomin ƙasar suke ta bayarwa na kawo ƙarshen matsalar. Wasu direbobi a Abuja, babban birnin Najeriya, sun bayyana yadda suke shan wahala wajen samun man fetur.
Matsalar mai muna fuskantar shi wata 4, sannan har yanzu matsalar man nan bai janye ba. Kwana 2 ne ma kwanan nan muka samu sauƙin man ɗin. Daga baya an samu sauƙin dogayen layukan man ɗin na kwana 2. Yanzu dogayen layukan sun dawo, a yau ɗin nan ma ana dogayen layuka. Sannan kuma man nan an ƙara mishi kuɗi. Dawa muna sayan shi 165, yanzu gidajen mai kowa da farashin shi.
Mu dai buƙatar mu ya zama cewa za mu shiga gidan mai mu sha mai mu fita mu tafi aikin mu. Saboda sometimes za ka shiga, za ka je neman mai, za ka iya ɓata awa 5, 6, 7 baka sha man ba, ko kuma ma sai ka zo gab da za a zuba ma a ce babu man ya ƙare.
Ko ya fasinjoji ke ji na yadda wahalar mai ke haddasa tashin kuɗin mota?
Muna shiga mota da zuwa ₦50 ma muke zuwa nan Garki, ko ya dawo ₦100, yanzu gashi ya dawo 150. Cikin kusan matsalar man fetur ne da ya jawo wannan abubuwa. Gashi abubuwa komai ya dame. Abinda muke siya ₦50 yanzu muna siyan shi 200, wani muna siya 150. Abinda muke siya 600 muna siya 1200 yanzu, komai ya linka kuɗinsa.
Just because of the fuel situation or the energy situation, as you call it, then
Tashin farashin mai abin baƙin ciki ne. Sai dai, shin gwamnati za ta ƙara kuɗin mafi ƙarancin albashi?
of what benefit is the increment to what we call the up-to-date minimum wage?
A nasa ɓangaren, shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari, wanda gwamnati ta maida hannun 'yan kasuwa, ya bayyana irin matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka na ganin ƙarshen matsalar makamashi.
Yanzu ba mu da wani hurumi ko hujja mu ce ba a yi ba ko an hana mu yin wani abu. Yanzu duk wasu tangarɗin da muka sani da suke nan wanda suke hana mu aiki duk sun ɓace yanzu. Saboda haka abu ne na alfahari ga kasa, ga 'yan kasa. Saboda haka yanzu ga kamfanin su wanda dole gobe a ce mata ya kuka yi, me yasa ba ku yi kaza ba, kun ci riba, me yasa ba ku ci riba ba. Kuma doka ma ta kafa, akwai tsarin doka da ya nuna cewa in ma ka kasa cin riba shekara ku za a rufe kamfanin.
Duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin man fetur, amma hakan bai hana samun dogayen layuka a gidajen mai a Abuja da wasu jihohin ƙasar ba, wanda ya sa aka samu fitowar 'yan bumburutu a tituna. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.